Duk abin da mutum ya sata da ba nashi ba, wallahi sai ya zo ɗauke da shi ran tashin kiyama, duk nauyinsa. Kuma ba mai ɗauke na wani ko? Shi shugaban ƙasa iya abin da ya kwasa da shi zai zo. Haka minista, haka gwamna. Kar ka ɗauka wai kwamishinoni za su rage wa gwamna. Kowa da abin da ya ɗauka. Kowa zai zo da abunsa, ana ɗauke da shi aka duk girman abu. Duk girman abu. Kuma ran tashin kiyama ba abun za a ɗauka a miƙa wa masu haƙƙi haƙƙinsu ba. Talakawa duk za su zo su yi ƙuri gaban shugabansu, a ba su haƙƙinsu. In yana da ɗan salloli da azumi da ɗan wasu abu, duk a kwasa a biya su. In bai da shi, to ai suna da zunubai ko ba su da shi? A to da shi za a yi hisabi. Haka manzon Allah ya ce ran tashin kiyama ba magana wai ka miƙa kuɗin da ka sata ko wani dukiya da ka ɗauke, a'a, babu maga dukiya da kuɗi duk ba su, babu su a can, ba su da amfani. Aiki ne mai kyau da zunubai, da shi za a yi hisabi. Allah ka tsare mana imani. Kowa ya ce shiga taitayinsa jama'a, kowa ya ta kansa, ka gyara kanka. Kar ka yadda ka tafi da kaya a kanka. Ba wai maganar shugabanni, kai kanka kar ka yadda ka tafi da haƙƙin wani a kanka. Kai yadda za ka yi ka tafi empty ɗinka, sai da aikin alkhairi. Kar ka tafi da ɗauke da kayan wani ko haƙƙin wani. In ka je ba kayan ne za ka ɗauka ka ce wane gashi a kiyama ya karɓa ba. Annabi ce ranan rana ne da la wato ainihin dirhaman wala dinaran, ba maganan naira ko kuɗi ko dala da ka sace ko wani pounds ko waye, duk ba wannan. Ayyuka ne kyawawa da munana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala taglu, kar ku yi gululu, kar ku yi ha'inci. Ko da kana da kaso a dukiyan ƙasa, to haramun ne ka ɗauka kan araba a ce ga naka kaso. In ka ba ko da iya daidai naka kai ko ƙasa da haƙƙinka ka ɗauka, sunan abun da kai ha'inci gulul. Kamar wanda ya ɗauki abu ne a ganima da aka tara kan araba a bashi. Me sunan abun? Gulul. Haramun ne.